Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Game da bidiyon Malam Alkarmawi, abin da ke ciki, shin za a iya fassara shi da kuskure ko kuma rashin ladabi ko rashin kyautatawa a janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama?
Kana nan ka gano wani ƙaton raƙumi, annabi ne. Ƙaton raƙumi, annabi ne. Ƙaton raƙumi, annabi ne.
Hakikanin gaskiya ba na ganinsa a kuskure ko rashin ladabi a janibin Annabi. Dalili ya haɗa ɗan adam da dabba zagi yake yi. Sanda kai amfani da kalman dabba kana magana akan wani, sokewa ne. Saɓanin su ko abubuwan da Malam Alkarmawi ya faɗi a bidiyonsa na ƙaton raƙumi, wa'annan ba abubuwa ne da ake faɗansu da ma'anan zagi ba. Wani zai iya cewa to ai ƙaton raƙumin shi ma dabba ne. A'a, dabbobi in general da bambanci da ka ɗauko wata dabba ƙwara ɗaya ka buga misali da ita. Misali,
Dakata Malam Alhazari, ba sai ka buga misali ba, bari in buga maka. Shehu Tijjani jaki ne, Shehu Tijjani kare ne, Shehu Tijjani ɗan akuya ne, Shehu Tijjani kyankyaso ne, Shehu Tijjani ɓera ne, Shehu Tijjani ayu ne. Duka waɗannan dabbobi ne da aka ayyana, ba a kira su da suna dabbobi ba. Na faɗi wannan, sauran 'yan Tijjaniya kar ku ga bai kenan a janibin kare Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Wannan wawan yana cewa idan aka ce Annabi raƙumi ne ba a yi laifi ba, tunda ba a ce masa dabba ba. Domin a kira abu da dabba shine zagi, amma an ware wata sifa daga cikin dabbobi kamar a ce raƙumi ko jaki ko kare, wannan ba laifi ba ne, saboda daƙiƙi ne shi ya saka rawanin malinta yake kiran shi malami. Jama'a, Allah ya kawo wani zamani baka buƙatar malami ya zo ce maka wani mai ilimi ne, wani jahili ne, zaka iya bambancewa. Musibar da take damu mu a wannan lokacin shine dole zai iya hada alifin da ba'un da ya'un, ya iya karanta larabci, zai iya tashin wasu harfa kan harshen sai furta larabci ya karanta, shikenan sai na kansa malami. Wannan ita ce musibar. Na ba da wannan misalin don ya zama hujja akan Al-Azhari, kuma abin da ya faɗa shi kansa misalin da ya buga wani sabon zagin ne a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba na ji wani ɗan ɗariƙa da yake kirarin san Annabi da gaske zai ji haushin abin da na faɗa kan Shehu Tijjani, domin misali na ba da daidai da abin da wannan jahilin ya buga misali yake cewa wai ba laifi ba ne in an faɗa. Wai kun san dalilin da yasa ya wannan magana? Duk ƙoƙarin ya tabbatar da cewa Malam Lawan ya yi rashin ladabi a haƙƙin Annabi, amma Alkarmawi bai ba. Saboda Malam Lawan a cikin kalamansa ya yi amfani da kalmar dabba, ba fa a babin tabbatarwa ba, a babin korewa. Yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi kowane irin matsayi. Matsayin da Allah ya bashi ya wuce sai kai ƙarya zaka tabbatar da matsayinsa. Yanzu irin abubuwan da ake baga misali ake cewa wai an haifa Annabi da kaciya ko da kwalli ko an yanke masa cibiya, duk ba su inganta ba. Domin hatta a cikin gama garin mutane wanda ma ba musulmi ba, kafirai, ana samun wasu an haife su da wannan sifar, har a dabbobi ana samun masu irin wannan sifar. Kaga Sheikh Lawan ba tabbatar da magana ba, kore ta cewa bata inganta ba, sifa ce da Annaba ba shi da ita. Yayin da shi kuma wannan jahil Karmawi tabbatarwa ya ce an ga katar raƙumi annaba gani. Shi kuma wannan jahilin ya zo yake magana yake cewa mutum dabba zagi ne, amma cewa mutum sunan wata daga cikin dabbobi wannan ba zagi ba ne. Kaga jahilci kan jahilci kenan. Wannan shi ake cewa bai sani ba kuma bai san bai sani ba. Wannan shine jaki da kai da tafi. Irin waɗannan masharrantan mutanen babu wanda zai maganin su sai irin su Malam Baffa Hotoro.
Raƙumin da aka halitta daga shaiɗanu, raƙumin da aka hana sallah a inda ake ɗaure raƙumi saboda akwai shaiɗanu a wurin, annabi ne wannan raƙumin.
Idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ganin shi ba shi ba ne, manzon Allah ne. Ko kana nan ka gano wani ƙaton raƙumi, annabi ne, yana ta tajalli. Ka gani ka.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kamar yadda kuke gani a rubuce, abin da suke nema sun samu, ko sun samu abin da suke nema, abin da kuke nema ya samu. Wato wannan kai tsaye muna magana ne da 'yan ɗariƙa waɗanda suke ganin Wannan hanya da suka zaɓa hanya ce mai ɓullewa, su mai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama abun wasa, su dinga amfani da sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama don faɗa da wanda ya gagare su ko wanda suka kasa kada shi ta fuskar hujja. To sai su nemi sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su ɗaga, sai su ce ya zagi manzan Allah, saboda rashin darajar manzan Allah ɗin a wajensu, saboda arahar zagin manzan Allah ɗin a wajensu. Kalmar zagin manzan Allah ɗin wani abu ne mai araha a bakinsu, ba wani ba ne abu ne mai nauyi a bakinsu, bare ya nauyi a kunnuwansu. Da haka suke amfani da wannan suke kasuwanci, saboda rashin nauyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a zukatansu, saboda rashin nauyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a bakunansu da kunnuwansu. Mun faɗi wannan magana cewa mumini mai tsoron Allah, mumini da yi imani da Allah, ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bawan Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yana jin nauyin a ɗaga ma sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a ce wai an zagi manzan Allah. Bare ya maida wannan shine dabdalarsa, bare ya maida abin shine dabdalarsa. Da ka taɓa shi ya rasa yadda zai yi da kai, kawai sai ya ce an zagi manzan Allah. Da ya rasa yadda zai yi da kai, kawai sai ya ce an zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan yana nuna manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da wani nauyi a zuciyar waɗannan fasikai. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da wata daraja a idanun waɗannan fajirai. Da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana da daraja a idanunsu, da sun nemi wani abin sun dinga amfani da shi. Ina fata muna fahimta. To abin da kuke nema ya samu. Abin da kuke nema shine a siffanta manzan Allah da dabba, to gashi ya samu. Gashi ya samu. Abin da kuke nema, abin da kuke ƙaƙale, kuke fata a samu, a siffanta manzan Allah da dabba, dabban ma wulaƙantacciyar dabba wacce Allah subhanahu wataala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa wato aljanu, shaiɗanin aljanu su ne abokan zaman ita wannan dabba. Raƙumi fa, raƙumi ko sallah ba a yi a inda raƙumi ya tsaya. Inda aka ɗaure raƙumi ba a sallah a wurin, saɓanin inda aka ɗaure akuyoyi da dabbobi da sauransu. Su waɗannan ana sallah fi marabitil alghanam, ana sallah, amma ibil fa, amma shi raƙumi da aka ɗaure raƙumi ba a sallah a wurin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana yin sallah saboda zaka iya tada sallah a wurin shaidanu su make ka. Saboda duk inda ka ga raƙumi to akwai shaiɗanun aljanu a wurin. Saboda shi kansa raƙumin an halicce shi ne daga shaiɗanu ɗin. Dabba ce wacce aka halicce ta daga shaiɗanun aljanu. Akwai shaiɗanun aljanu tare da ita. Amma me yake cewa? Kai tsaye ya ce in kaga
Ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka gan shi, ba shi ba ne, manzon Allah ne. Ko kana nan ka
Kai, wannan ma muna da magana. In kaga shehi manzon Allah ne? In kaga shehinka manzon Allah ka gani? Yanzu kai misali, kai Alkarmawi ɗin nan, yanda kake wannan sako tumaki ballo jakai ɗin, yanzu muridan kan suka ganka a mafarki manzon Allah suka gani? Yanzu kai ne manzon Allah? Yanzu duk lalacewa irin ta Inyas, in aka gan shi manzon Allah ka gani? Yanzu dukkanin waɗannan lalatattun shehunnai da kuke da su, marasa tsoron Allah, fajirai, masu miyagun aƙidu, maƙiyan Allah, masu zagin Allah da manzansa, masu yaɗa miyagun aƙidu cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, dukan aka gansu manzan Allah ka gani? To bari mu je, bari mu ko da a matsayin mafarki.
Hatta khalqiyyan min haythul khalq, min haythul halitta.
Eh, ba a shi ba mai a wajen ka ba.
Ko dora ce ta fuskar halitta yabo ne ko cin mutunci?
Eh, ai wannan cin mutunci ne.
Kyan annaba a kamanta ya ce a wannan.
Ai wannan cin mutunci ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ai wannan zagi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko a matsayin fassara ta mafarki, ka ce in aka ga Inyas a fassara mafarkin cewa manzon Allah ka gani, kai wannan mafarkin to ba na alkhairi ba ne. Kuma gaskiya fassara shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan cin mutunci ne, rashin sanin darajar manzon Allah ne da nauyinsa. Yanzu kai in aka ganka a mafarki a fassara cewa manzon Allah ka gani, kuma in aka ga raƙumi a mafarki a fassara cewa manzon Allah ka gani, ai na dan Allah ka samu wannan.
Ƙaton raƙumi annabi ne. Yana
Kun ji fa, ko salati ma bai ba.
Annabi ne.
Bari ku ji.
Shi ba shi kan Allah ne. Ko kana nan ka kana wani ƙaton raƙumi annabi ne. Yana
In ka ga wani ƙaton raƙumi annabi ne, yana ta nishi, yana ta nishi ko me ya ci? In ka ga ƙaton raƙumi annabi ne, kawai annabi ne, ba salati. Ko salati bai samu damar tsayawa ya yi ga annabi da ya ce ba. Annabi ne, annabi ne, yana nishi. In aka ga raƙumi a mafarki a fassara shi cewa manzon Allah ne wannan raƙumin? To abin da kuke nema ya samu, kuna so a siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dabbobi, kuka yi kalan hakan, kuka yi fatan hakan, har kuka ɗauki maganar da bata nuna hakan, kuka yi fatan ta nuna hakan. To wannan burinku bai cika ta waccan fuskar ba, amma kun samu cikar burinku ta wata fuskar daban. Shine yanzu ga shehun ɗariƙar Tijaniya ya fito ya siffanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da raƙumi. In kaga ƙaton raƙumi annabi ne. In kaga ƙaton raƙumi annabi ne. Waccan magana ta Malam Lawan Triumph da yake kore, ku sake maimaita wannan kalmar, kore cewa ba a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kwalli ba, ba a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shayi ba, yanda wasu ruɓaɓɓun hadisai suke cewa, yanda wasu ruɓaɓɓun hadisai suka zo suke cewa an haifi manzon Allah da kwalli ko an haifi manzon Allah da shayi. Wannan korewar da shi Malam Lawan Triumph yayi, bayan ya kore, in ya siffanta kwalli ko kuma ya siffanta shayi da kowace irin siffa ta muzantawa, wannan ba ta komawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ya siffanta haihuwar mutum da kaciya, ya siffanta haihuwar mutum da kwalli da wata siffa da take nuna muzanta haihuwar mutum da kwalli ko muzanta haihuwar mutum da shayi, in ya muzanta wannan siffofi guda biyu, wannan baya komawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda shimfiɗar da yayi shine fara kore abin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa waɗannan hadisai ruɓaɓɓu ne, ba a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kwalli ba, ba a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shayi ba. To bayan nan ko da me ka siffanta haihuwar mutum da kwalli, haihuwar mutum da shayi, ko ya ka muzanta abin, baya komawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda fara korewa kai ka riga ka korewa manzon Allah abin.
Yanzu abubuwan ba su da alaka da mai.
Ba alaka. Amma wannan kai tsaye ya ce ƙatar raƙumi annabi ne.
Allah ya mana tauhidi.
Kai tsaye kaga waccan maganar fa ga ta fa ƙarara cewa korewa yayi, bayan ya kore ne ya siffanta da abin da ya siffanta na muzantawa.
Bayan ya ɗauke siffar
Bayan ya ɗauke ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya siffanta ta da abin da ya siffanta ta da shi. To wannan zai koma ga manzon Allah? Ba zai koma ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama har abada. To da haka shi kuma wannan kai tsaye ce ƙatar raƙumi annabi ne. To da haka kenan wato abin da kuke nema ya samu. Yanzu ne ya kamata ku je ku rubuto petition, yanzu ne ya kamata ku nemo 'yan bal, ku nemo yara daga filin bal, ku aiko su gidan gwamna. Abin da kuke fata ya samu na siffanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da dabba, shi kenan abin ya samu, abin nema ya samu, burinku ya cika.
Burinku ya cika, kuna so a siffanta manzon Allah da dabba, to ga Karmawi nan yayi muku abin yanda ya kamata. In kaga ƙatar raƙumi annabi ne. Yanzu ya kamata a ce in dai maganar siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dabba shine duk abin da ya jawo tashin hankali akan lamarin Lawan Triumph, bayan kuma babu hakan ma a cikin maganarsa, to yanzu gashi an samu na gaske.
bayan babu shi,
Yanzu an samu siffanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da dabba na gaske. To ya kamata yanzu a ce to yanzu aiki ya same ku, abin da kuke nema ya samu. Ku aiko yara daga filin bal su zo su tari gwamna. Zai shiga taro su tsai da shi su yi masa jawabin abin da ke tafa da su. In ya so daga nan ya yi musu bayanin ya ake magana da gwamnati, shi gwamna ɗin. Ya gaya musu yadda ake magana da gwamnati, daga nan su koma su yi a sa lauyoyin ɗarikar Tijjaniya su sake rubutowa. Sai ku rubuto Alkarmawi yadda kuka saba faɗa, kuke son kalmar take da sauƙi, ba ta da nauyi a bakinku. Wannan kalma mu da muke jin nauyinta, billahi allazi la ilaha ghairu. Ba daɗi kalmar. Ba wata kalma malam da nake jin mara daɗi a duniya irin wannan kalmar. Abin da kuke so kullum a dinga yi safe da yamma da rana da daddare. Kullum a dinga cewa an zagi manzon Allah. Ba daɗi maganar. Ba daɗi, amma tsinannu ne matsiyata. Tsinannu ne marasa albarka. Wai sun rasa abin da za su yi amfani da shi. Sun rasa abin da za su yi amfani da shi su yaƙi wanda yake yaƙar su. Wai manzon Allah suka raina sallallahu alaihi wasallama. Malam, billahi lazi la ilaha illa huwa, har akwai wani ɗan ɗariƙa da ya fito yake challenging ɗinsu da irin wannan magana da nake yi. Wani ɗan uwansu fa ɗan ɗariƙa ya ce shi ɗan ɗariƙa ne, ɗan gidan ɗariƙa, ɗariƙa ta tsuguna ta naƙuda ta haife shi, amma shi ma baya jin daɗin a mai da sunan manzon Allah abun wasa. Ya ce a mai da sunan manzon Allah abun wasa kullun safe da rana da yamma da daddare. Duk abin da yan izala suka yi mana kawai sai mu ce sun zagi manzon Allah. Duk abin da masu karantar da tauhidi suka faɗa, maimakon mu musu raddi mu bayyana aƙidar mu ta sufanci, ta shirka da ta ci karo da tauhidi, kawai wai sai mu ce an zagi manzon Allah. Dan uwansu ɗan ɗariƙa. Ma'ana wannan yaron akwai ɗan alamun imani tattare da shi, imani da Allah da ranar lahira.
Shi ma'aikin wataƙila ka samu da gaske yake.
Sai ya ji nauyi, yake musu nasiha. Wannan wasa da aka mai da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abun wasa, cewa an zagi manzon Allah ya fi komai sauƙi a wajen waɗannan tsinannu fajirai. Yau shekara 3 malam, shekara 3 sun samu a gaba, kullum maganar da ake shine wannan maganar suke ta maimaitawa. Wannan ɗan ɗariƙa, ɗansu ɗan gindinsu, ɗan gindin ɗariƙa ya fito yana cewa, yake ce musu yanzu nan gaba ma aka kai wa jami'an tsaron za su gane wasa ake da sunan manzon Allah. Ya ce nan gaba da ma abin zai faru wani yayi wannan laifin da gaske. Ya ce in aka kai wa jami'an tsaro to tuni kun riga kun ba su kalfiya.
Kun nuna musu galibi abin
Dama kun riga kun ba su khalfiya. Khalfiya me khalfiya?
Kun ba su,
Wato kun riga kun nuna wa 'yan sanda, kun nuna wa 'yan sanda cewa dama in kuka ce an zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba da gaske kuke ba.
kun haska musu,
Kun nuna musu dama maganar wasa ce. Dakan an samu na gasken ma ba abin da za a yi, saboda an saba da maganar kullun safe da rana da yamma shekara 3 a yammacin Afirka, ƙasashen Hausa, shekara 3 ana wasa da maganar an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan kuma ba zagin. Shekara 3 tunda aka kama ɗansu ɗan ɗariƙar Tijjaniya Abdul Jabbar, aka kama shi da wannan laifi ya tabbata, shi kenan suka ɗauki ɗamarar sai sun jefo wannan kashin ya shafi wani. Tun ranar, tun da aka riga aka kama ɗansu, suka ga an buga musu baƙin tambari, an kuma rubuta musu baƙin tarihi a arewacin Afirka ko a yammacin Afirka, arewacin Najeriya, an riga an yaɓa musu baƙin tarihi. To tun ranar suke ƙoƙarin sai sun jefi wani ɓangare da wannan kashin shi ma. Wai tun da dai Abdul Jabbar ya tabbata ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an bi kowace hanya da ya kamata a bi don tabbatarwa, an bi diddigi, alƙali ya yi bincike, an gano ya tabbata lallai ya yi ɓatanci. To shikenan daga ranar suka ƙullaci to sai sun jefi masu tauhidi da irin wannan. Lallai sai sun nemi masu tauhidi su ma sun jefe su da irin wannan maganar.
Sai sun nemi masu tauhidi sun jefe su da irin wannan. Ya za ku mai da magana game da wannan magana mai nauyi, ku mai da ita tafi komai sauƙi? Zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu mai nauyi ya zama shine abin da yafi komai sauƙi a bakin ku. To shikenan, abin da kuke nema ya samu. Yanzu ga Karmawi, ga Karmawi ya fito ƙarara. Ba kuna neman a siffanta manzon Allah da dabba bane? Wannan shine burin ku, to burin naku ya cika. Ga shehin ɗariƙar Tijjaniya Nazifi Alƙarmawi, ga shi ya ce in ka ga raƙumi, raƙumin da aka halitta daga shaiɗanu, raƙumin da aka hana sallah a inda ake ɗaure raƙumi saboda akwai shaiɗanu a wurin, a ingantattun hadisai fa. Aka ce, yace in ka gan shi a mafarki ka fassara mafarkin cewa annabi ne wannan raƙumin. In ka ga raƙumi ka fassara shi da annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace ai annabi ne, ko salati, ko salati dan gwafar uba. Wallahi ko salati baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ne. Bari ku sake ji.
Ko kana nan ka gano wani ƙaton raƙumi, annabi ne, yana ta tajalli. Ka gani.
In ka ƙaton raƙumi annabi ne, yana ta tajalli, yana ta faman nishi. Kai, Allah ka gafarta mun zanubaina saboda ƙina ga wannan mutumin. Ƴan uwa, wannan shine ƴan ɗariƙa abinda suke fata a siffanta manzon Allah da dabba ya samu. Abinda suke fata a siffanta manzon Allah da dabba gashi ya samu daga gindinsu, daga bakin babban shehinsu, daga bakin babban shehin ɗariƙar Tijjaniya Nazifi Alƙarmawi ya fito ya ce annabi raƙumi, in ka ga raƙumi a mafarki annabi ne. Ko a gidan ubanwa aka a wannan littafin fassarar mafarki aka ce in ka ga raƙumi ka fassara shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? A wannan littafin, a wannan ilimin fassarar mafarkin ne? A wannan ilimin fassarar mafarki ne in ka ga raƙumi annabi ne? Ba fassarar mafarki ba ne? Eh, wannan mic ɗin naka da baya yi. Wato matsala ce gagaruma, matsala ce gagaruma yan uwa musulmi. Amma yanzu abin da nake so mu yi jama'a, ku duba wannan magana ta Nazifi Alƙarmawi ɗaya, ku koma ku kalli waccan magana ta Malam Lawan Triumph biyu. Malam Lawan Triumph kore wasu abubuwa yayi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan ya kore kuma ya muzanta su, to babu laifi. Ko ya ka muzanta abu inda ka kore shi daga manzon Allah, mu shine burin mu. Matsalar mu shine ka muzanta shi kuma ka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma Lawan Triumph sai ya kore, bayan ya kore ya ce rubabbun hadisai ne ba su inganta ba, sai kuma ya ƙara bayyana dalilai akan rashin ingancinsu. Ka san wannan wani ilimi ne. In ka nuna abu bai inganta ba sai ka ƙara kawo hujja, sai ƙara nuna cewa ba hadisai ba ne. Me dalilin cewa ba hadisai ba ne? Ya ce gashi ma sun saɓa wa waƙi'in abin da ke faruwa. Kuma wannan siffofin da hadisan suka jingina wa manzon Allah ga su ma a wasu ƙasƙantattun halittu.
Kun ga kenan ba na annabi.
Kun ga kenan ba na annabi ba ne sallallahu alaihi wasallama. To kaga wannan magana ce a fili, amma saboda mutanen nan ba sa tsoron Allah, kuma sun samu wato mabiyan nasu lalle dabbobin ne mabiyansu. Sun samu mabiyan nasu dabbobi ne. Wai aka ce musu Lawan Triumph ya aibata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kamanta shi da dabbobi, kuma suka yadda. Kuma suka yadda saboda dabbobin ne mabiyan nasu.
Ɗazu nake jin.